Abu na farko, kowanne ya yi ƙoƙari ya maka ne ƙiyamun laili. Musuluncin da kake yi da hanyar da kake bi da tauhidinka da aƙidarka da duk tsarkinka, ibada, duk abin da za ka yi, to ka tabbata yana da madogara Qur'ani, ingantattun hadisai. Shi hadisi in bai inganta ba, dama ba a shiga aiki da shi. To bayan ga Qur'ani ga hadisi ya inganta, to fassara, bayani na magabata na gari, ma'ana malamai ya suka yi magana kan aya. In Qur'ani kake fassara, akwai malaman tafsiri dakkaye, duniya na sane da su, littattafai na nan birjik na tafsirin Qur'ani. In ma tarjama kake son ka fassara, ba tafsirin za ka yi ba, an ƙara tarjama. Nan kusa mu gida Najeriya kana tarjama ta Abubakar Mahmudu Gumi, shi sananne ne, har Saudiya ake buga wannan tarjamar. Ba ka zuwa ɗaya ka ɗauki gaban ka kai ta tafiya, za a cimma wallahi, ko kusa ko nesa, kuma kunya ake yi. In hadisai ne haka suke, malamai na hadisai sun yi bayanin duk wani hadisi da ka sani, kyawo ne, rashin kyawo ne, sannan ga abin da ake nufi. Ka kiwa ilimi da ka kauce ma wannan hanya tasu, za a gano ka fahimta kanka ce, don kaf littafin ilimi babu wannan fassara da ma'ana da ka ba hadisi, babu ita.